وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Kuma in ya tashi kullum daga bacci da safe, kafin ya ɗaga daga shimfiɗarsa kenan. Ya saki mace kuma suna da 'ya'ya, ta zo ganin 'ya'yanta, sai shaiɗan da kuma zuciya sai ta samu rinjaye da shi. Daman kullum amaratin bisu yana karewa, yana karewa, da nan sai ta samu rinjaye da shi, kama hannunta, sai ta ce ai mata aure ce ita, sai ya saki. Abu ɗaya zai kawai istighfari. In ya tuba shi, amma ya ce ya kasa bacci ba daidai ba ne. Ya tubar wa Allah subhanahu wata'ala kuma kai ya sake irin wannan, shi kenan abin da zai ya wuce. Wancan kuma mijinta ko ya karanta ƙul huwallahu ko wani abu ko wata sadaka, ya ce Allah ya rubuta masa ya zama kafara abin da ya taɓa masa, ya taɓa masa iyali. In yi rashin sa'a sai Allah ya mai da martani akan nasa iyalin abin da ya wuce haka. Amma in ya tuba ya yi abin da Allah zai ba wancan wani alheri, ya zama kafara abin da ya yi masa domin haƙƙinsa ne. To Allah sai ya wanke wannan. Allah karimi ne. Assalamu alaikum. Na'am? Eh. Eh. Na'am?
Idan wani ya kashe wani, suna maganar laifin da wancan da aka kashe ya dawo kan wannan da ya kashe.
Eh. To, na ji cewa in mutum ya kashe wani, to wanda ya kisan, wanda aka kashe yana da wasu laifuffuka sai su dawo kansa ko? To ai magana ce za a duba. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mana abin da ake kiransa tagayyurul mafahimi. Tagayyurul mafahimi, a canja maka tunani. Ya tambaya, atadaruna manal muflis? Kun san waye bankrupt? Wanda ya karye, wato ya laga-laga, ya yi liquidating, babu komai. Sai suka ce mala dinara lahu wala dirhama, wanda ba shi da kokobo, ba zinare, ba azurfa, to ba naira, ba sitalin, babu komai, ba euro, ba naira Najeriya. Sai annabi ya ce a'a, wanda zai je ranar tashin alƙiyama da ibada rankaf, amma shatama haza, ya zagi wancan, wa akaza mala haza, ya ci dukiyar wancan, wa safaka ma dama haza, ya zubar da jinin wancan. Yace to za a dinga ɗiban hasanarsa a ƙiyama ana biyan mutane. To in hasanar ta ƙare, to zunuban wayancan za a ɗauko a dinga ɗora masa. In hasanarsa ta ƙare kuma gashi ya kisan kai, shi wancan ya taɓa kisan kai, to in babu abin wancan kisan kan wancan za a ɗauko a ɗora masa. Sai ga mutum bai ji bai gani bai taɓa amali ƙaumin luɗin ba, sai a sa masa sahifarsa ya amali ƙaumin luɗin, saboda wanda yin ya masa illa an kasa biya da ibadarsa ta kai an ɗebo an ɗora masa. To wannan shine abin da ake jin tsoron yin zalunci. Ya wannan sai dai da wannan. A nan mutum zai samu wannan, a ga bai taɓa kisan kai ba, an rubuta a sahifarsa akwai kisan kai. Zunubin wancan ne da nasa a hasana ta kasa kaiwa, aka ɗebo zunubin wancan aka ɗora masa. Sannan kuma sun maɗori hafin nari, annabi alaihi sai kuma a jefa shi a wuta. To Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
Malam, shi wannan addu'a da Allah ya ce yake roƙo a mata, Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyarsa domin yana yawan aikata kuskure, kuma idan ya aikata kuskuren zai dawo daga baya ya dinga nadama, shi ma sai ya riƙa jin baya jin daɗin abin da yake aikatawa. To yana roƙon dan Allah malam, in akwai wani abu ne tsakaninsa da Allah wanda ya sani ko bai sani ba, yake roƙon malam ya sa baki ya roƙa mai afuwa a gurin Ubangiji Allah ya yafe masa.
To Shi yana aikata laifi kuma ya nadama kuma ya zo ya sake dawowa, ai kuma yake sa ko in masa addu'a. Wani addu'a ne, amma ai ni ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Abin da nake so da shi, duk mutumin da yake yi wa Allah irin wannan ya dawo, ya yi ya dawo, in tuban nasa da gaske yake yi, ya tuban kuma zuciya ta sake samun rinjaye da shi, ya sake aikatawa, to akan me yasa yake tuban? Annabi alaihi ya ce Allah yana kallon sa da abu biyu. Ɗaya, yana kallon Allah yana da uƙubar da ba zai iya ɗauka ba. Na biyu, yana kallon Allah karimi ne, an tuba zai karɓa. To haka Allah yake sauraron sa. In yayi ya komo, in ya tuba karɓa zai, in ya komo tuba karɓa zai yi. Sai dai abin da ba a so kai su ga cikin mai israri akan zunubi, bai san lokacin da zai mutu ba. Domin yi ba asil mar'u alama mata alaihi, za ta shi mutum akan amma da ya mutu a kansa. Saboda haka ya ƙoƙari ya gaskata Allah ta hanyar da Ƙur'ani ya faɗa cewa Ubangiji shine gafirul zambi wa qabilut taubi, amma kuma shadidul iqabi. To ya lura da wannan shadidul iqabi din. Wani gurin kuma yana cewa inna badasha rabbika la shadid, da kansa yake gawa da kamunsa tsatsaura ne. To ya hankali da wannan kamun nasa, ya samu ya fahimtarsa da Allah kafin wata musifa ta faɗa masa. In ya bari sai ya faɗa cikin wata musifa, sai Allah ya ƙi sauraron sa. To abin da zai lura da shi kenan, cewa Allah ba wasa ba ne. Abin da Annabi alaihi ya faɗa Allah zai yi nan gaske ne. Sannan abin da ake so ko a nan duniya mutum ya auna ya ga jin daɗinka shine damar da kake da ita. Yanzu sakewa da jin daɗin shugaban ƙaramar hukuma ai ba kamar na gwamna ba ne. Isar gwamna da jin daɗinsa da kariyarsa ba irin ta shugaban ƙasa ba ce. To haka in kullum mutum zunubai yake ta yi, ko da tuba yake ana kankarewa, ai a ƙiyama darajarsa ba za ta kai wanda ya je da lafta-laftan ayyukan kirki ba. To ya kamata ya ƙoƙari don ya zama cikin sarakunan aljanna. To Allah ya sa mu a ciki. Amma ya ta addu'a ɗin, in dai ya sha ruwa ya dinga bismillah, in ya gama ya ce alhamdulillah. Duk wanda zai wannan, insha Allahu, in dai wannan ruwan yana jikinsa, to ba zai sake saɓa wa Allah ba sai wannan ruwan ya gama. To wannan shi zai dinga yi. Ya kuma in ya tashi kullum daga bacci da safe, kafin ya ɗaga daga shimfiɗarsa, ya dinga cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajimi, a'udhu billahi minash shaitanir rajimi, ya so bakwai. Sai Allah ya raba tsakaninsa da shaiɗan a wannan wunin. To da haka ake addu'a, sai Allah ya taimaki mutum. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.